Ba ka raba ta da cece kuce, musamman in ta girma ta kai irin kamar tamun nan. Saboda haka ba za a rasa ba jefi-jefi a wasu jihohi.
A baya-bayan nan an ji wasu muryoyi a kamar jihar ka ta Kano suna ƙorafe-ƙorafe cewar kamar akwai rashin cika wasu yarjejeniya da kuka ɗauka a tsakaninka da kamar Malam Ibrahim Shekarau a jam'iyyar NNPP, har ma akwai barazanar kamar zai iya koma wata jam'iyyar. Me za ka ce?
To, ni ma na ji wannan magana, amma dai gaskiya babu wani yarjejeniya da aka yi da ta wuce akwai buƙatu da aka kawo, kuma mun yi ƙoƙarin wannan buƙatu mu yi su, to amma ba a kawo su akan lokaci ba. A lokacin ya wuce kuma babu inda za mu iya yi, musamman abin da ya shafi takara. Ta takara in aka riga aka ba mutum komai ƙanƙantar ta, wannan mutum da masoyansa in aka ce su kawo ta ba za su kawo ba. To wannan shine dai abin da aka tsaya, amma dai abin da na sani shine in Allah ya sa aka je aka ci gaba da zaɓe da shi da sauran jama'a wanda suke nasu na cikin takarar jam'iyyar NNPP musamman a jihar Kano, kowa ya sani in Allah ya yarda magana ce kawai ta lokaci. Kuma mun yi magana da su da kuma dukkan wanda ya dace cewar Allah ya dande yana cikin wannan tafiya, duk magoya baya waɗanda suka tsaya suka yi aiki tunda za a kafa gwamnati akalla a jihar Kano da ma ƙasa gabaki ɗaya, to duka abubuwa ne wanda za a warware su.
To kamar rabon tukunya aka yi yasa kamar suka ɓara ko me ya faru?
Shi ne ce akwai buƙatu na raba abin da yake ya shafi 'yan takara da ake da su, to kuma lokacin sun zo bayan an riga an kammala wannan rabe-rabe na 'yan takara. Kamar
Kamar an ba su kaɗan ne sun rena?
A magana ita ce shine ba kaɗan ba ne ko rashin kaɗan, lokacin da suka zo ne wa'anda suka zo daga baya lokacin an riga an kammala zaɓuɓɓuka na 'yan takara. Saboda haka magana ce ta a samu wasu su sauka wasu su hau, kuma wannan wahala ne da shi a siyasa, kuma wannan ba mu iya yadda samun yarda wa'anda suka samu ba. Muka nemi a kai matsayin gwamnatin Allah sa aka kafa, duk wanda bai samu wani abu ba sai a rarraba.
Amma wani zai iya cewa watakila inda da suka zo sun ga irin wannan a fefe, kila tun a lokacin za su iya komawa. Wani zai ce ko an musu rufa-rufa ne haka, ko kuma dai a'a sun dai shigo ne irin shiga da alwalaka.
A ba tsarin mu ai ba rufa-rufa. A duk tsarin mu na gaskiya ne, duk wanda ke Kano da ma ƙasar nan ya san da abin da muka yi alkawari, an dai ba wani babban abu ba, ko shakka babu za a cika. Wannan magana ce dai kawai lokacin da bukatun suka zo, to duka wannan takarkari sun shiga hannun waɗansu. Tsala inda Allah ya sa an kawo buƙata tun kafin a yi zaɓuɓɓuka, to kaga wannan da babu matsala.
To kuma baka tunanin hakan zai iya gadar da wata matsala ga jam'iyyar ku, ga nasarar ku a jihar Kano?
Ba wata matsala in Allah ya yarda, abin da Allah ya rubuta na rabon mutane ko shakka babu shi zai kasance.
Ɗan jihar Kano musamman na jam'iyyar NNPP zai iya samun ƙarfin gwiwa cewar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Malam Ibrahim Shekarau suna nan a haɗe a manne?
Ai duk an yi wannan bayani na abin da ake ciki. A yanzu dai a haka ake in Allah ya yarda.